Matasa da siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai a cikin wannan shiri Matasa da Siyasa, shirin da kan nazarci rayuwar matasa baki ɗaya. Za kuma ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet www.dalafmkano.com ko ta shafinmu na YouTube ko kuma ku bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook Dala FM Kano. Shin koyaya tasirin kafofin sadarwar zamani ga rayuwar matasa yake? Za mu ji a cikin shirin. Za mu duba yadda matasa ke da ruwa da tsaki wajen tafikar da harkokin siyasa a Najeriya. Muna tafa da tattaunawa da muka yi da wata ƙungiyar tallafawa matasa. Ku dai ku biyo mu a cikin shirin Matasa da Siyasa, wanda ni Ahmad Rabiu Ja'in zan jagoranta a daidai wannan lokaci. To madalla, duba da yadda zamani ya sauya a yanzu, kafar sadarwa ta zamani wadda aka fi sani da social media tana matuƙar taka rawa ga rayuwar matasa, haka kuma mafi yawan masu amfani da waɗannan kafafe matasa ne. Ita dai social media ana ganin yanzu haka ta ɗamfari da rayuwar matasa baki ɗaya, ta yadda mafi yawan al'amura a yanzu social media na taka rawa a ciki. Ga misali, ko da a siyasar wannan lokaci, ana ganin social media tana taka rawa wajen yaƙin neman zaɓe. Wannan ta sa shirin Matasa da Siyasa a wannan makon ya tattauna da wani matashi kuma mai fashin baki kan al'amuran da suka shafi social media, wato Comrade Ali Jibril kan Karofi, kan koyaya ya kamata matasan su yi amfani da social media.
Social media, kamar yadda ka sani na sani, ta taka rawar gani wajen ci gaban matasa ta fuskoki daban-daban. Misali, abin da ya shafi ɓangaren ilimi, yanzu misali kana kasan nan, kana Nigeria, kana Kano, zaka ga cewar akwai wani abu da kake buƙata na ilimi da kake gudanar da bincike a matsayin ka na ɗalibi a wannan ɗalibtaka, misali a mataki ne na jami'a ko gaba ko ƙasa da haka, zaka samu alaka da take tsakaninka da wani ƙwararre.
Ga babban misali ma wannan National Open University
Yawwa, misali, yawwa, ga babban misali National Open University. Misali kana daga gida zaka yi karatu, wanda a da wannan kusan wani abu ne wanda yake bako, ba a san shi ba. Wannan shine misali. Kuma in ka ɗauka zaka ga cewar social media ta taka muhimmiyar rawar gani wajen kasuwanci. Kwanan nan muka fita daga wani abu da aka kira wai lockdown, an kulle mutane ko mu ce an zauna zaman dole a gida, wanda ba haka aka so ba, an ɗibi lokaci mai ɗan tsayi ya kai wajen watanni. To wanda suka iya amfani da social media sun tallata hajar su, sun tallata kasuwancin su a social media, wanda ya ba da dama sosai mutane sun ci gaba da rayuwarsu daga inda ta tsaya ba tare da wasu abubuwa sun faru sun tsaya ba. Sannan daga ɗaya ɓangaren kuma zaka kalla cewar yanzu duniya ta gaba ɗaya mun karkata akan wato yanayi na tsarin mulki na wannan na demokradiyya na zamani, cewar in ka kalla social media tana taka muhimmiyar rawar gani. Yanzu misali ana zaɓe, mutane za su yi wani abu da ake kira shi situation room. Siyasa za su zauna a kirkiri wani guri da za a dinga gaya wa duniya, a dinga tattara sakamakon zaɓe kafin ma a ce wai ya je wani mataki da za a iya yin wani abu wanda bai kamata ba.
Cibiyar zaɓen.
Kafin a je cibiyar zaɓe da sauransu, ai wani abu wanda bai kamata ba. To zaka samu cewar ya ba da transparency, ya ba da kamar wato aika sako kai tsaye ga mutane ba tare da an samu wani shinge ba ta ko ina.
Wai ga misali, duba da mafi yawancin matasa ne suke amfani da social media, iyaye kamata ma su yi amfani da ita, duba da watakila yadda za ta tallafi rayuwarsu, ta tallafi harkokinsu ne da kullum, kuma ta ƙara bunƙasa ci gaban ƙasa?
Hanyar da ya kamata amfani ta shine, misali mutane suna, yana da kyau mu sani mu matasa cewar wato social media tana da wani, ba rayuwarka zaka ɗauka gaba ɗaya ka bata ba. Kar ka je garin yin hakan kuma ya zamana tana baka kana samun matsalar da bai kamata ba. Daga ciki akwai bincike da aka gudanar a jami'a Amurka, wata jami'a ta Pennsylvania, cewar akwai lokacin da ya kamata mutum ya kasance Yana kan social media a kullum. Wannan lokacin su abin da suka yi amfani da shi iya lokaci mintuna mintuna bai ma kai awanni ba su a nasu binciken.
Iya mintuna ko awanni ko waye.
Misali zaka ce mu yanzu mutum zai ɗauki social media ɗin shi ya hau su Twitter ne, su Facebook, su Instagram da sauransu, ya tayi ya tayi a kowace rana, wanda hakan kuma yana taɓa wa mutum shi kan shi, wato yanayin shi, wanda bai kamata ba. Binciken su abin da ya tabbatar shine wato mutum ya amfani da social media ƙasa da minti 30 a rana Kawai, wanda kusa kai kanka zaka ce kila yayi kaɗan a hawa awanni, wanda wato minti 30 ɗin nan shine wato zaka ga mutum in yayi wannan a social media zai ga cewar baccin shi farko ya inganta, zai ga cewar wato shi kanshi nutsuwarsa ta inganta, sannan zai ga baya shiga cikin yanayi wato na kadaici.
Kawai. Matasan mu yanzu a hau awanni da sauransu. Duba da misali a yanzu batu ake na siyasa da sauransu, kuma ana amfani da mafi yawanci wannan kafafe na zamani akan al'amuran siyasa, kuma matasan nan mafi yawanci su ne masu kula da irin wannan ɓangarori.
Na.
Wace shawara za a ba su?
Kusan shawarar da za a bayar kai tsaye ga matasa da suke amfani da social media shine ai amfani da ita ta yanda ya dace. Ta yanda ya dace ko shine mutane su yi ƙoƙarin su guje wa labarin kanzon kurege. Wani ma a biya shi, wasu gungun mutane ko wasu mutum ɗaya a biya shi a ce ka hau ka saka kaza akan wani a siyasance, wanda kuma bai kamata ba. Siyasan mu ya kamata a ce ta fi haka. Haja ce kawai a duniya, kowa ya fito ya tallata ta wanda tafi tasa ce za ta fi kasuwa.
To da fatan matasa za mu kiyaye, kafin kuma mu ɗora bari mu gayyaci Firdausu Usman ta karanto mana wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka bayyana a shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano.
Bari mu fara da ra'ayin Abdullahi Zakariya Ruruwai wanda yake cewa salam, fatan alkhairi. Gaskiya ba duk matasa ne suka riƙe sana'a ba, domin wasu gani suke yin sana'a a gare su kamar kaskanci ne. Inda ra'ayin Sanusi Haruna Wudil ke cewa hakan abu ne mai kyau duba da yadda ƙasar tamu ke tafiya. Hakan shine mafita a wannan zamanin domin guntun gatarinka ya fi sarika bani. Wannan dai ra'ayin Ali Adamu Gaya kenan. A zahirin gaskiya dai matasa ina kira a gare ku da ku riƙe sana'ar hannu domin kuwa wallahi akwai rufin asiri a ciki. Kar mu kasance masu dogon buri kuma kar mu kasance masu hangen waɗanda suka fi mu. Ya kamata mu kasance masu hangen waɗanda muka fi a koda yaushe. Ni dai na riƙe tawa sana'ar hannu biyu. Wannan ra'ayin Abdul M Harun kenan. Inda ra'ayin Rabiu Sadi mai nema ya ce fatan alkhairi, ni sana'ata sai da biredi kuma ina alfahari da ita. Sana'ata a bar alfahari na. Iyakacin ra'ayoyin da za mu iya ɗauka kenan a wannan mako, sai wani satin idan Allah ya kai mu.
Matasa, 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 iye. Arewawa kun zarce gasa, zaman kashe wando ba halal ba iye. Samari, ina kiran samari, iye. Zaman banza ba fa'ida ba iye. Samari, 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 iye. Samari, samari, samari.
Yanzu kuma sai ci gaban tattaunawar mu da wani matashi Abbas Musa Alhassan da ke shugabantar wata ƙungiya mai rajin tallafawa matasa a nan jihar Kano.
Na kafa ƙungiya ne saboda tunaninmu na matasa, ina da kishin ci gaban matasa wajen yadda abubuwa suke gudana game da rayuwar matasa. Akwai ƙalubale da dama kala-kala wanda matasa suke fuskanta a rayuwa. Wannan dalili yasa muka kafa irin wannan ƙungiya, saboda idan ka lura a jihohi sun yi nisa kan irin wa'annan kungiyoyi na taimakon matasa da taimakon al'umma na gari. To amma za ga mu a nan arewa yana zama mana wani abu na kamar bambara kwai, mutane suna kallon sa a wani irin abu kamar na mara amfani, amma a hakikanin gaskiya babu abin da za ka yi a rayuwa domin ka cimma burinka ko ku taimaki ɗan uwanka matashi illa ku haɗa kai ku zo domin ku tafi akan manufa guda ɗaya. Sannan idan wani abu ya taso na matsala ku haɗa kai domin ku ga kun tallafawa junanku.
Kasan idan aka ce matasa mafi yawanci ana magana ne tsakanin maza da mata. Yaya ƙungiyar taku take, maza ne da mata ko kuma a'a an yi irin abin nan da ake cewa wai san kai iya maza ne zalla?
A ƙungiyarmu ta maza ce da mata. Manufar ita ce ya za ka tallafa wa matasa maza da mata, wasu su kansu mata tunda sun fi maza rauni Wajen tafiyar da rayuwa, saboda zaka samu mata da yawa suna fuskantar ƙalubale kala-kala, wata matsalar rashin mahaifiya a gida, wata matsalar guidance, misali kamar wanda zai bata shawarwari, yawwa, shawarwari na yadda za ta tafi da rayuwarta da sauran abubuwa makamantan haka.
Mai kula da ita.
To wannan shine dalilin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya.
Ka san ala kulli halin matasa ba sa rasa ƙalubale daban-daban. Akwai watakila irin ƙalubale na tattalin arziki, ina nufin kamar sana'o'i na dogaro da kai. Yaya ƙungiyar ku take wajen ganin cewa matasa sun dogara da kansu?
A tsarin wannan ƙungiya akwai abubuwa da dama da muka yi wajen ganin cewar mun taimaka wa matasa wajen ganin cewar sun dogara da kansu. Misali, a kwana-kwanan nan mun yi program na rabawa yara matasa da suke goge gilas a bakin titi a junction junction. Za ga sun zo kan titi suna gogewa masu motoci gilas, ana hantarar su. To mun yi ƙoƙari mun samu sana'o'i ƙanana irin na tallan fiye wata da makamantansu, mun kira yara a ofis mun rarraba musu, domin mu burinmu shine idan mun raba mutane yara kaman ko matasa guda 50, mu ko mutum biyar ko 10 muka samu suka yi fikin wannan sana'ar, to mu wallahi alhamdulillah.
Wato dai tunanin shine a dogara da kai.
Wannan shine babban makasudin ko kuma jigo na wannan tafiyar wannan ƙungiya.
Misali, ƙungiyar a nan Kano kawai take ko kuma gaba ɗaya Najeriya ne, ko kuma watakila ko iya wata ƙaramar hukuma ce ko yanki?
A wannan ƙungiyar ta Northwest ce, arewa maso yamma kenan ko? To wannan ƙungiyar gaskiya ta dominatin arewa maso Kaduna, Jigawa, Zamfara da Katsina. Ko ina muna state state na arewa maso yamma muna da coordinators da suke wakilta. To amma dai head office ɗinta masu kula da wannan jihohi, amma dai headquarter ɗinta yana nan jihar Kano.
Wato masu kula da wannan. Wannan ƙungiyar taku ya zuwa yanzu za a iya cewa ta yaye matasa kimanin guda nawa waɗanda za su je su dogara da kansu?
Gaskiya saboda programs ɗin da muka yi kala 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 ne. Na farko akwai rabon abu kekunan ɗinkuna da muka taɓa yi a baya, da kuma koya sana'ar ɗinkin hula, sannan kuma ga wannan rabon kayan wata. Akalla dai a taƙaice mun yaye matasa sun kai mutum 1,800 haka.
Idan aka ce kai tsaye menene manufar ƙungiyar kai tsaye, me za a kira shi da kalma guda ɗaya misali?
Kalma guda ɗaya za a kira wannan ƙungiya shine ƙungiya ce ta taimakon matasa da kuma dogaro da kai.
Kada a dogara sai gwamnati ta ba da aikace-aikace, matashi ya dogara da kansa.
Ba mu taɓa sa a ranmu cewa gwamnati ce ta tallafa mana za mu yi wani abu domin mu ga mun taimaki matashi ko matashiya ba.
Mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama, idan ka haƙura akwai lokaci so madubi.
Mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dawa, idan ka haƙura akwai lokaci, ka ji Gwaska.
Daga idan haka na kai zuciya ga misali kika ji da gaske kin tausaya.
Sannu Gwaska,
Daga bakacin da zan bayyana ki san dalili ki kula matso guri na tsaya.
sannu Gwaska,
So ya bi jini ya kai jijiya ya sanya kulli na rasa ta inda zan kewaya.
sannu Gwaska.
Na haƙura gani yau na fito ki kusanto kika gudu kin ga zan sha wuya kalli.
Idan muka yi duba ga wasu ƙasashe na ƙoƙari matuƙa wajen saka matasa a gaba su kuma bayar da tasu gudunmawar a cikin tsarin tafikar da shugabanci. Waɗancan ƙasashe dai suna ganin yadda matasan ke taka rawa wajen samawa yankunan su ci gaba. Kazalika, a ɓangarorin da suka ci gaba, kyakkyawan shugabanci shine wanda al'umma ke da ruwa da tsaki wajen tafikar da shi ta hanyar jin ra'ayoyinsu yayin yanke duk wani abu da ya shafi al'ummar. A nan ƙasa Najeriya ma ana ganin matasan ƙasar na da rawar takawa wajen gudanar da al'amuran shugabancinta, sai dai kuma har yanzu ana ganin akwai ƙarancin matasan a cikin al'amuran shugabancin ƙasar, wanda masana ke cewa matasan na da rawar takawa matuƙa musamman ta fuskar kawo sauyi a tsakanin 'yan uwansu matasan. Comrade Ishaq Gandun Albasa na daga cikin matasa kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya ce matuƙar matasan za su farka to babu makawa za su samar da shugabanci na gari.
Matashi kusan shine gishiri na tafiyar siyasa kowanne irin ɗan siyasa. Idan babu matashi, babu wata siyasa da za ta riƙa yin motsi a ƙasar nan. Su manya su ne direbobi, amma ina mai tabbatar maka su matasa su ne fasinjoji. Idan yau kana direba, kana da mota, baka da fasinja, sai dai ka aje ta.
Wato dai dole sai da su.
Dole sai da su. Su ne waɗanda suke motsa ta, su ne suke ƙoƙarin su ga an tabbatar da nasarar shugabanci a kowanne janibi. Ina nufin misali ko a ƙasar nan, ko a jiha, ko a ƙananan hukumomi. Matasa su ne suke yin wannan ƙoƙarin. Sai dai kawai illa dai abin da ke damun matasa a yanzu shine idan an cimma gaci kuma ba sa iya cin moriyar siyasa kamar yadda suka ba ta gudunmuwa. Ita ba ta iya biyan su kamar yadda su suka tura ta, ita kuma ba ta dawowa ta ba su.
Wato tura mota suke tana bulis kenan da hayaki.
Da hayaki har da ƙura ma abin da ke faruwa kenan. To amma shi matashi abin da ya fi buƙata a siyasa, abin da ya fi buƙata shine ilimi. Su kuma manyan nan sun fahimci cewa idan aka ba matashi ilimi, ya fahimci ilimi, to ina mai tabbatar maka abin da suke masa ba za su riƙe masa ba.
Amma ba za a iya cewa kamar laifin matasan ba ne watakila da ba sa shiga cikin siyasar a dama da su.
An baka, an tabbatar maka da cewa kana da muhimmanci, ka tura a tafi da kai, amma kuma an iya da ka fahimci cewa kai kuma idan an cimma gacin menene abin da za a yi maka kai ma ka gino. Abu ne guda uku ko huɗu. Na fara da na farko, ilimi shine abin da matashi yake buƙata idan an cimma gaci a siyasa. Na biyu shine kiwon lafiya. Na uku shine hanyoyi. Amma idan an tashi abin da su 'yan siyasa suke yi shine su mai da hankali akan harkar hanyoyi, saboda a nan ne suke samun tagomashi. Waɗannan muhimman abubuwan guda biyu shine bature ke cewa priority, sai su bar su sai su tafi na ƙarshe, domin a wannan ƙadamin shine suke samun abin da za su cika a aljihunsu. Kada ka daɗa, kada ka rage, wannan shine.
Amma misali su kansu matasan a yanzu wace rawa za su iya takawa, duba da batu ake yi na cewa ba lallai sai ka kai wani mataki a ilimi ba za ka iya shiga cikin harkokin siyasa a dama da kai? Babu wata rawa da matasan za su iya takawa a yanzu?
Suna da rawar da za su taka, amma kuma an ƙi a yi musu kiɗan da za su fito su yi wannan rawar. Abin da nake nufi, kaga duk a matsayinka na matashi yau, dukkan da kake da shi a siyasa, idan za ka fito sai ka taka wata matattakala, sai kana da ubangida. Wannan matattakala ita ce take kashe dukkan wani matashi ɗan siyasa, sai kana da ubangida. Shi kuma ubangidan nan idan kana ma da shi, babban abin da yake lura, shin za ka yi masa abin da yake so ko daidai ne ko ba daidai ba ne a siyasa, za ka yi masa biyayyar bi ta zaizai? Idan ba za ka yi masa wannan biyayyar ba, dukkan ka zai take kai ya ɗauko wanda zai masa wancan biyayya. Kuma idan aka ba matashi dama, ina mai tabbatar maka zai yi abin da za a yi na san barka.
Amma su matasan ba za su yi tunani isu isu ba, ko karan kansu watakila ɗan irin majalisu da suke zama ko wani wuraren zama haka da kansu su ce bari su ƙirƙiri wata ƙungiya ko wani abu da suke ganin za su iya ciyar da al'ummar su gaba?
Wannan abu ne mai kyau matasa mu haɗa kai, mu iya fahimtar me yake faruwa. Kada ka manta, sai fa ka san kana da cuta sannan kake neman maganinta. Amma har yanzu matasan mu an ƙi yadda mu san wannan cutar da take damun mu.
Amma wannan ba laifin matasan ba ne, tunda su ne suka kamar gaza wayewa akan wannan batun.
An nuna cewa kai matashi idan kana gidan wane, da haka kada ma kai mu'amala da matashi na gidan wane. Idan kana wannan jam'iyya, wannan jam'iyya ba taka wuce. Akwai wani abu da nake karanta, dan wata jam'iyya ya fito yana ganin yana faɗa alkhairin dan wata jam'iyya. Daga ciki wasu suka fito suna challenging din shi, mu ba wannan abu, wanda kaga ai na ƙasa ne a siyasance.
Yanzu idan misali matasa suna so watakila su kawo sauyi, ya ya kamata su yi kenan?
Abu na farko, sai mu koma mu fahimci kanmu, harka ta ilimi. Sai ka san kanka, ka san kana da muhimmanci, kana da irin gudunmuwa da za ka bayar a duk tsarin abin da kake. Sai ka yarda cewa kana da muhimmanci sannan za ka yi tunanin abin da ya kamata ka tsara. Na farko mu san kanmu, mu yadda cewa fa mu ne waɗanda idan babu mu babu abin da zai tasiri. Abu na biyu, mu yi ƙoƙari duk wanda muka san cewa da gaske yake, ba wanda zai fito ya faɗa a baki ba, wanda muka tabbatar da gaske yake, mu yi ƙoƙari a duk inda yake, kowace jam'iyya Yake mu cire bambancin jam'iyyu, a zo a haɗu mu kalli irin matsalolin da suke damun al'umma. Kaga kenan haɗin kai kenan, sai mun haɗa kanmu. Bayan mun haɗa kai, sannan mu fito da wata ƙungiya kamar magana da ka fara daga farko. Ƙungiyar nan ba ta kallon cewa wai jam'iyya kaza ko me, a'a, abin da ake kalla cutar da take damu mu al'umma, mu nemi mafita. Abu na uku shine neman mafita. Mafitan nan mu tsara ta kafin ka je ofi, ya kasance cewa kana da tsari, shine abin da ake kira blueprint. Kana da tsarin abin da kuke so ku cimma na matasa. Wala Allah akwai matsala ta kaza, ita za mu fara tunkara, daga ita sai kaza. Yanda ko da ba ma wajen nan ko kuma kai baka wajen nan, wanda ya zo zai ga cewa ga tsarin da ake kai.
Kenan matasa musamman a nan arewacin Najeriya ko a jihar Kano da sauran wurare da za su farka kenan za su kasance kamar su ne waɗanda za su kawo sauyi.
Wannan magana haka take. Idan ka tuna tun lokacin su Sardauna, abin da ya faru da aka gina matasan, aka sa su akan tsari, aka ba su tsarin da ake so su hau su ci gaba, matasa ne. Duk waɗanda suka sa matasa ne, haka abin ya riƙa tafiya.
A nan gaba za ku ji mu da ci gaban wannan tattaunawa, sai dai kafin sannan muke cewa a nan shirin matasa da siyasa na wannan mako zai dasa aya a madadin dukkanin abokan aiki, musamman ma mai sanya idanu kan shirin, wato Muzammil Ibrahim ya kasai, dukkan mu ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar baki ɗaya Ahmad Garzali Yakubu. Ni dai sunana Ahmad Rabiu Ja'en nake cewa da fatan za mu tara mako mai zuwa a cikin wannan shiri matasa da siyasa.